Harkar ga wannan akan
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada umata da saraulla.
Bi ismika Allahumma ilahi mai ikon rayawa, kai ɗaya ne mai mulki, asalin mulki mai ɗorewa. Duk wani bayan kai ko badaɗe wata ran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa. Ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla. Ilahu kai yi salati a wurin manzo mara irgawa, a da alayensa waɗanda dabinsu ake dacewa. Jirgin Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dankar da mu taɓewa. Duk damuwa in ka yi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacinsu ilahu ka dube mu. Ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambola.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada umata da saraulla.
Labbaika abban shuhada sayyid Zakzaki jagorana. Ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina. Idan na duba ban ganka ba sai na ji na rasa izzana. Kai ne izzar mu duka maulaya. Yaushe ido zai daina zubar kwalla da ganin sirrin la. A lokacin da muke tsammanin nasara daga jallalla, sai ga jarabawa ta iso ta samu muna yin kwalla. Ba wanda ke tsammanin cikin mu za a taɓa wani yalla, sai aka harbe shi aka ja shi akan 'ya'ya na samaula. Suka sanya shi a kura suna ihu. Suna faɗin shi'a ta kare wai sun kashe ruhullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada umata da saraulla.
Tun daga ranar har ya zuwa yau ana ta zaluntar mu. Muna ta kuka da addu'a dan abin yana damun mu. Kukan mu sai yaushe za a sako sayyid jagoran mu. Ilahu ba mu gajiya ba, amma yaushe ne nasarar mu? Muna ta muzaharori da addu'a. Ana ta kakkama mu, ana ta kashe mu, mata nasarullah. A yanzu kukan da muke dukanmu na rashin kallon Abba, domin hakan mu gare mu ya zama mana jarabawa ba. Kuma har yau da akwai cikin
محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام وأصحابه المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato kamar yadda su Malam Usman suka gabatar cewa wannan gagarumar muzahara mun taso daga ita daga filin polo zuwa nan unguwar Maza domin kammalawa. Lalle babban makasudinmu da kuma manufar fitowarmu a irin wannan rana da ma sauran ranakun da muka fito da ma sauran ranakun da za mu ci gaba da fitowa shine mu ƙara shelanta ma kawukanmu, mu kuma shelanta ma al'umma, musamman musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan, Zaluncin da aka yi wa jagoranmu da ainihin iyalinsa da almajiransa, da ma kuma ci gaban zalunci, don har yanzu tsawon shekara 5 da muke ciki, jagoranmu yana tsare a cikin hali da kuma yanayi na rashin lafiya, da harbi da harsasan da ke cikin jikinsa, da gubar da ke cikin jikinsa na harsasai, da gubar da ke cikin jikinsa wanda aka ba shi a yanayi na abinci. Kuma har yanzu wannan azzalumin shugaba da wannan azzalumar gwamnati ba su yi saranda ba. Sannan kuma suka shige gaba wajen karya dokokin ƙasa, ya jagoranci karya dokokin ƙasa, ya kuma raina kotun ƙasa, wadda kotun tarayya a ƙarƙashin alƙali Jibrin Kolawole ya ba da umarnin wannan bawan Allah bai yi laifin komi ba, a sake shi, tsare wanda aka yi masa zalunci ne, a bashi diyyar tsare wanda aka mai, ba diyyan jininsa da aka shekar ba, ba diyyan rayukan 'ya'yansa da aka salwantar ba, ba diyyan rayukan almajiransa da aka salwantar ba. A'a, tsare wanda aka yi masa kawai zalunci ne, a sake shi, a biya shi diya da shi da ainihin iyalinsa. Amma wannan azzalumin shugaba Janaral Buhari ya sa ƙafa ya shurar da wannan umarnin na kotu. Sannan kuma daga nan suka ci gaba da zalunta wannan bawan Allah, har aka ƙirƙiri wani wasan kwaikwayo da aka sha ma wannan azzalumar gwamnatin ke cewa a saki a wannan bawan Allah. Kowa ya sani a tsarin ƙasa, a dokokin ƙasa, ba ma na ƙasa ba, na duniya baki ɗaya, idan ana tsare da wani mutum, in baya da lafiya, to dole gwamnati ta ɗauki nauyin kai shi asibiti. Amma suka shirya wasan kwaikwayo cewa to wannan bawan Allah sai Zakzaky hafizahullahu a ba shi dama ya je ya nemi lafiyarsa da shi da iyalinsa. Aka shirya wannan wasan kwaikwayo na a je Indiya, amma kuma daga can wannan azzalumin shugaba na wannan ƙasa da wannan azzalumar gwamnatin ta wannan ƙasa suka shirya maƙarƙashiyar cewa wannan bawan Allah da aka umarce su da su sake shi kuma bai yi laifin komi ba, to yanzu su aiwatar da mummunan shirin su a kansa, cewa idan ya je wajen magani su salwantar da rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana kishin bawansa, ya ainihin tona asirinsu, sai da hafizahullahu ya ce to a dawo gida. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ci gaba da jibinta al'amarin wannan bawa da rayuwarsa, ga ainihin halin da yake ciki, ga guba, ga harsasai a cikin jikinsa, amma Allah ta'ala ya ci gaba da raya sa, kuma yana nan a cikin kyakkyawan rayuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, sannan ya bashi kariya daga ainihin mummunan tanadinsu na ganin bayansa ta hanyar wannan guba da wannan halbi. Saboda haka wannan shelantawa muke yi cewa wannan azzalumin shugaba ɗin to ya cancanci al'umman ƙasar nan baki ɗaya ta hito ta yi masa tofin alatsi ne. Mu ce Allah ta'ala ya tsine ma Buhari. To wannan shi ne ya kamata ya zama taken duk 'yan ƙasar nan, musamman saboda halin da ya jefa ƙasar nan da kuma halin da ya jefa al'umman ƙasar nan, musamman musulminsu, musamman wannan yankin da ya fito na arewacin ƙasar nan. Saboda haka yau a kashe, gobe a sace, jibi a kashe ɗaruruwa. Dubi mafi muni, a ce an yanka mutum, an yanke kansa, an ɗora bisa ƙirjinsa, amma ko a cikin zuciyarsa. Dubi halin rayuwa da ainihin al'umman ƙasar nan suke ciki. Ko da yake ta wata huska muna iya cewa su al'umman ƙasar nan, musamman arewa, su suka saya. An yi zalunci mafi muni, wanda ko da ba wai kaza ba da Allah ya halasta mu mu ci, ko alade, aladu, a tara aladu guda 1000 waɗanda su najasa ne, cin su haramun ne, kawai a zo a kashe su ba dalili, to sai Allah ta'ala ya yi fushi, saboda aladen nan Allah ya halicce shi.
Kuma yana son abinsa, shi ya san dalilin da ya sanya ya haramta shi ma ainihin al'umma musulmi. Amma aka kashe mutum dubu da wani abu, aka shekar da jini mai albarka, aka shekar da jini mai daraja, amma al'ummar ƙasar nan suka ce ya yi daidai, dama sa mu ido aka yi, yanzu gwamnati da za ta yi maganin mu ta zo. To yanzu ga maganin namu ta yi, yanzu ga maganin tamu ta yi maganin mu. Amma kowa ya san halin da yake ciki a ƙasar nan, musamman a arewacin ƙasar nan. Saboda haka muna kira da babban murya, kamar yadda dattawan arewacin Najeriya suka sa baki, 'yan siyasar su suka sa baki, sarakunan su suka sa baki, ma'aikatan gwamnatin suka sa baki lokacin da aka yi 'yan SARS, cewa an kashe mutane ba dalili, da ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam. To ya kamata ko duk waɗannan ƙungiyoyin da na gano, 'yan siyasar su, 'yan majalisar su, 'yan majalisar zartarwar su, da sarakunan su, da masu kuɗin su, da 'yan kasuwar su, da ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam, su sa baki wajen samun 'yancin jagoranmu Sai Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Idan dai har suna da bakin da za su iya yin magana saboda ainihin an hana ma wasu 'yancinsu, an hana ma wasu ainihin huriyarsu, an hana ma wasu damarsu, kuma an kashe su saboda damar da suke da ita, to su sa baki wajen ƙwace wa Sayyid Zakzaky Hafizahullahu 'yanci, malam ya samu 'yancinsa, malam ya hito ya ci gaba da abin da yake na addinin Allah Ta'ala. Ko muna kira da babban murya, ba za mu gushe ba, kuma ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba, ko ba za mu taɓa saurarawa ba, har sai ranar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana Sayyid Zakzaky a cikin mu, har sai ranar da Allah ya nuna mana ƴan uwanmu da aka tsare su bisa zalunci sun dawo cikin mu. Daga nan kan ko da yaushe za a kai. Ko muna fatan daga wajen Allah Ta'ala ya nuna ma waɗannan azzaluman mahukuntan ƙasar nan zalunci su. Allah Ta'ala ya nuna ikon shi a kansu, su ainihin saki Sayyid Zakzaky Hafizahullahu ko ba su shirya sakinsa ba, su saki Sayyid Zakzaky Hafizahullahu ko da ran su bai masu daɗi ba, su saki Sayyid Zakzaky Hafizahullahu ko da ba su shirya ba. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zartar da wannan. Sannan muna kira da babban murya, ku ainihin ba wa Sayyid Zakzaky ƴancinsa, ku sake shi, bai yi laifin komi ba. Ko kuma ba haka nan ba, to insha Allah ba za mu gushe ba muna sa ƙafa wando ɗaya da ku, ko ba za mu gushe ba muna shelantawa, muna take, muna rerawa a cikin gidajenmu, a bisa titi, a wajen sallarmu da ibadunmu, muna cewa Allah Ta'ala ka sa wannan gwamnatin ta ƙare da nadama. Allah Ta'ala ka ƙara wa Buhari baƙin jini fiye da jaba. Allah Ta'ala ya sa ya duk inda ya sanya ƙafarsa a jajjefe shi, shi da sojojin shi da 'yan sandan shi da gwamnonin shi. Allah Ta'ala ya sanya ma wannan gwamnatin ta tsaya cak. Allah Ta'ala ya sa su ƙare da dama na sani. Allah Ta'ala ya sanya duk abin da suka ɗauka su ga rashin daidai, duk abin da suka zartar za su yi su kasa yin shi. Allah Ta'ala ya sa al'ummar ƙasar nan kada ta mori wannan gwamnati. Allah Ta'ala ya haɗa su da ainihin ƙuncin rayuwa. Yadda suka kuntata ma Sayyid Zakzaky da almajiransa, Allah Ta'ala ya kuntata masu. Allah Ta'ala ya kuntata masu. Kuma ba za mu gushe ba, wannan shine taken mu a duk inda muka haɗu muka yi ibada, da ɗaiɗaikunmu da baki ɗayanmu, da mu da 'ya'yanmu, da manyanmu da yaranmu, da mazanmu da matanmu. Allah Ta'ala ya haɗa ku da tsinuwarsa duniya da lahira.
Muna ta kuka da addu'a dan abin yana damun mu. Kukan mu sai yaushe za a sako Sayyid jagoran mu? Ilahu ba mu gajiya ba, amma yaushe ne nasarar mu? Muna ta muzaharori da addu'a. Ana ta kakkama mu, ana ta kashe mu, mata nasarori.